Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a cikin wannan shiri da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shiri na a kundin damben sarauta, wanda dukkanin mai bibiyan mu ya sani, musamman a program wanda na gabatar da safe. Na tabbatar na yi muku bayani akan cewa lallai lallai yau ne za a buga a dambe na sarauta final wanda za a yi tsakanin Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da kuma a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a daidai lokacin da mutum ke sauraron wannan shirin, na san kowa ya sani cewa wannan dai dambe an yi shi an ƙare, inda Dogon Dogo Mai Takwasara shine nasara ya bige Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda ke wannan ke tabbatar da shi a matsayin sabon sarki. Ba zan manta ba, ɗazu da safe zan kama hanya na je a kan studio, akwai ba alan da ya kira ni, matashi ne ke mun bayani cewa, "Shamsu, ka gaya ma Alasan idan aka taka damben nan kai ya gaggawa, saboda shi wancan dai ba zai zo ba, sai dai kaza, sai dai kaza, sai dai kaza." Na ce mai, "To ai ka ji Alasan da yana ana fira da shi, ya an wani bawan Allah ya kira shi ke ce mai ka rage gaggawa." Ya ce to ko ya gaggawa ko bai gaggawa ba, abinda Allah ya riga ya kaddara babu mahanin shi. To dan haka ni dai a yau nan dai, idan ma akwai abin da ya ci Alasan a nan, abu biyu ne. Na farko dai gaggawa din haka, haka zalika na biyu kuma wani gyara ne ɗan kaɗan, wanda kuma shi kuma kan shi gyaran kuma still bai zama dole ba a daidai lokacin. Wannan gyaran ba shine ba, lokacin da aka sarƙe tsakanin Alasan da shi Dogon Dogo, ya kamata a ce an tsayar da wasa, an ware su, a ce a ci gaba. To amma hakan bata samu ba, aka ci gaba da yi dai, mai aukuwa ta zo ta auku, inda da shi Dogon Dogo ya yi a nasara akan Alasan, wanda kuma a kisan daidai gwargwado babu wata magana da za ka yi kace ai wane kisa nan ba kisa ne ba, ko wata magana kwara ɗaya. Gaskiya iyaka ne, dukkan wanda ke son Alasan ya san da wani abu kwara ɗaya tak. Dukkanin wani abu da kake gani kake nasan tamaranka, to ifa zuwa ƙarshe abu guda ne ka tabbatar da wannan, shine gaggawar da kake ta kira da still kana yima Alasan magana akai cewa kar ya gaggawa, kar ya gaggawa, kar ya gaggawa. To gaggawa dai ita ce ta ci Alasan Garko Bahagon 'yan sanda, wanda a insha Allahu bana da dubar cewa an yi hatsaniya a cikin gidan damben wanda ba a samu a nan ɗin inda dai aka yi naɗin sarauta, inda aka buga damben na sarauta ba. Duba da wata tsaniyar ta tashi, an yi rigima a cikin wurin. A rayuwa ta duniya akwai wani abu kwara ɗaya da ɗan adam baya sani ba. Ina studio a kwanci na a yanzu, mutum ya fi 100 kana kira na kana zagin uwata, Dogon Dogo ya ci. Yanzu in dai mutum ba daƙiƙi ne dabba ba, kai da ka abin da kake buƙata gwani naka kai ya ci. Allah Ubangiji ya sa ƙarshe dai aka yi aka tashi shine sarkin dambe. To kira Shamsu Shagon Niga ka yi mai magana ta cewa wai durin uwarka ne ya kai, dama akwai wanda aka ce daman zai kai, wanda bai zai kai ba. Duk zagin da zaka mun a yanzu dai a wannan situation din, abinda zan gaya ma wannan, ni da kai gaban Allah. Duk zagin da zaka yi ma uwata, ni da kai gaban Allah. Wannan shine issue din. Sannan kuma ni abinda nake babu wanda zan fasa. Rayuwa dai wannan wurin ne yawa, a nan nan ne kawai ke da wani gyara. Kuna ga wannan ne ke nan nan nan, shi in akwai gyara nan wurin ne. Haka zalika shi Alasan, a'a, a ga Alasan a tsaye, Alasan ya ma rasa me zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane, magana da kuke, duk wani abin da kai kake tunani fa, wallahi tallahi ba shine issue ba.
Abinda nake nufi a nan shine bayan Allah nan sun iya neman Alasan kuma suna samun Alasan.
Za a yi ta a gama muna da Wasa gidan damben Lagos.
Shuwali. Tsayin da Alasan ya yi wuri ɗaya, ko kai ka riga ka san cewa a Gurmaɗa ce ta aiki. Wanda kuma jama'a su sani, dukkanin wani magoyi bayan Alasan, lamari na rayuwar duniya dama samu ne da rashi, wanda wayannan abubuwan kuma sukan zo ne daga wurin Allah subhanahu.
Wato wannan dambe Alasan Ogan
Abin da ya kaddara Allah shi yake tabbata. Dukkanin wani azarbaɓinka, duk sonka, duk kusancinka da shi, baka isa ka canja abin da Allah ya tsara ma ba.
daga ɓangaren
Wannan gaggawar da Alasan ya yi ta ci shi ne, kuma dalili na ɗaya cewar ba yadda
Gashi nan yanzu wani zai rasa, yanzu wani zai samu.
Tabbas, ko da halak ko da haram, Dogon Dogo Mai Takwasara shi ne sarkin dambe.
Yanzu wani zai rasa, yanzu wani zai samu.
Dan haka dukkanin kuma mai ja misali a ce da yin Allah
An riga an taka wannan dambe.
Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe,
Sabon Gari Stadium.
yana da matsala, amma da iyaka babban magana nan kwara ɗaya, gaggawa ta ci Alasan da kuma daidai wannan wurin sarƙewar da aka yi.
Alasan Ogan Boye. Alasan
Sarƙewar da aka yi, wanda akwai wuri wanda za ka ga sai da shi kamar Dogon Dogo zai ma ɗan riƙo Alasan haka a wannan ɗin shi.
An yi arta kashi na farko.
Amma dai me jama'a ku sani, wallahi duk wannan abin ya faru dalili fa ɗaya ne.
Duk wanda ya buge wani mota da miliyan Shi kuma ɗan
Dogon Dogo Mai Takwasara.
1.5.
Ko a so ko ka a so, shi wanda ke badawa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bawa sarautar damben bana.
Wannan
Ka buge da wannan, ka rubuta wannan, ka ƙudurce wannan. Yau wannan ne nake muku bayani, kuma a can kuma abin ɗan kaɗan ne. Don haka in dai magana ce ta dambe, idan za ka ce ga kuskuren damben yau, to ba na kyautata zaton cewa ka janye shi akan Alasa.
Dogon Dogo ya
Amma me, dambe an yi dambe wanda ake kira dambe, Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Dogon Dogo nasara, shi ya nasara, ya ci sarauta ta dambe.
ya zama sarki.
Don haka daga yau sarauta ta dambe ta bar hannun Ali Kanan Bello, ta dawo hannun Dogon Dogo Mai Takwasara. Abinda shi Allah shi ya ga dama, shi ya kaddara, kai bawa ka ban ma Allah lamarinsa. Ko ɗazu na faɗi haka a program ina, kuma duk kwanakin nan yana faɗi. Amma fa dukkanin wanda zai iya kiran Shamsu Shagon Niga ko text message, dan Allah, dan darajar manzon Allah, dan alfarmafiyan halitta, a ci gaba da zagin nan. Don Allah, dan darajar manzon Allah, dan Allah a ci gaba da zagina. Issue ni dai kwara ɗaya ne wannan tsakanin na da kai, wannan a gaban Allah an je a yi. Ma dai me, lalle lalle Allah Dogon Dogo ya zaɓa, kuma Dogon Dogo Allah ya ba, kuma babu wani canji akan hakan. Wanda ni Shamsu Shagon Niga anan nake cewa, wanda kamar yadda na faɗa ɗazu, wanda ya ce sarauta ya celebration, dole ya murna. Wanda kuma ke cikin ɓacin rai, don Allah, don girman Allah, ka sassauta mara. Wanda a daidai wannan lokaci ina jin kamar Buhari ne waye na Alasan, ban da gaggawa, ban da gaggawa, Alasan ba zai zo ba, kar kai sauran zuwa, ba zai zo ba, kar kai sauran zuwa. Amma me, wallahi gaggawar sai dai da ta ci Alasan. Wanda kuma wannan ya faru ne a dalilin Allah ya kaddara ba shi zai ci damben sarautar nan ba, amma lallai gaggawa ita ta ci Alasan. Wanda kuma a ya daidai wannan lokacin abin da zan ce a masu kira da text message ta hanyar zagi da sauransu, ina sauraron ku, a ci gaba dan Allah. Dalili ko shine ko da ake wannan abin ina shago kwanci ban da lafiya gaba ɗaya yau. Ma'uwata daga gama wannan wasan zuwa yanzu, mahaifiyata ta sha zagi bila adadin. Dogon Dogo ya ci ɗan karuwa, ɗan tsinanniya. Ubana shekaru da yawa da rasuwa, an zagi ubana babu iyaka. To amma ko da yaushe kun san lamari na Allah yadda yake. Wannan idan har wani abu ne ma, da ni da kai za mu haɗu a gaban Allah. Kuma wannan magana ba ina so ka daina zagi ne ba, ka ci gaba da yi. Wannan shine. Idan haka dukkan wani masoyan Alasan ya sanya ya ma zuciyar shi, abinda Allah ya kaddara shi ke tabbata. Gaggawa ta ci Alasan, rashin bin ka'ida kwara guda ta ci Alasan, sannan kuma daga ƙarshe kaddara abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro ya ci Alasan. Wanda ni dai a nan zan ce a Kowa ya san ya ma rayuwar shi, kuma ya kima jarumin nashi addu'a. Dukkan da ake abu baka san me Allah ya tanada ma ba gaba. Wanda da wannan ni Shamsu Shagoni ga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma dukkan wanda zai zage ni, dan Allah, dan darajar manzon Allah, kai ya daina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.